Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu mai albarka na al-azkarul qur'aniyya, zikirai da suka zo na alqur'ani mai girma. Muna magana akan qul a'udhu bi rabbil falaqi da nasi da qul huwallahu ahad. Waɗannan surori guda biyu, 'yan tagwayen juna, 'yan uwan juna da suke kusa da juna. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, suna tare. Ya zo a cikin hadisi sahihi ingantacce, manzo Allah ya yi wasiya wa Uqbatu bin Amir. Uqbatu ibn Amir ɗaya daga cikin sahabbai, annabi ya mai wasiya yake cewa kullum idan ka idar da sallar farilla ka karanta qul huwallahu ka kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku. Waɗannan da asubahi ana karanta su, azkarus sabahi wal masa, da yamma ma ana karantawa kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul huwallahu ahad ita ce suratul ikhlas, suratul ikhlas, wanda wannan sura karanta ta sau uku kadai, qul huwallahu sau uku kadai daidai ke da saukar Qur'ani. Ta adilu thuluthal Qur'an, 1/3 ne na Alqur'ani mai girma. Idan mutum ya karanta da kyakkyawan niyya, qul huwallahu ɗaya ya ƙara biyu ya ƙara uku, to Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi kamar yayi sauka Alƙur'ani mai girma. Ya zo a cikin hadisin Abdullahi ibn Khubayb, Allah ya yarda da shi, yace qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wata ran manzon Allah yace da ni qul, sai Abdullahi ibn Khubayb yace ma za aqulu ya rasulullah, me zan faɗa ya manzon Allah? Manzon Allah yace da shi qul, qultu ma za aqulu ya rasulullah. Abdullahi ibn Khubayb yace ya manzon Allah me zan faɗa? Sai da ya gaya masa sau uku. Sai manzon Allah ya ce da shi qul idza asbahta wa idza amsayta qul huwallahu ahad, har zuwa ƙarshen sura. Annabi ya ce idan ka wayi gari ka karanta qul huwallahu, idan ka je yamma ka karanta qul huwallahu. Ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq, in ka wayi gari karanta. Qul a'udhu bi rabbin nas, in ka wayi gari karanta. Wannan surori guda uku Abdullahi ibn Khubayb annabi ya koya masa ya karanta su idan ya wayi gari, sannan kuma idan ya je yamma yi. Shi yasa suka zo cikin al-azkarus sabahi wal masa, zikiran da ake yin su da safiya da maraice. Ba daidai bane mutum musulmi ya salla asuba ya gama bai qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku ba. Haka kuma ba daidai bane musulmi ya gama sallar magariba bai qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku ba. Me kake nema a duniya? Ka manta da wannan falala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kai. Me kike jira? Akwai wani albarka da ya wuce abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Duka wannan hadisai sun zo, sun manzon Allah ya mana bayani, yace takuffuka min kulli shay. Waɗannan qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku ya ishe ka komai. Allahu akbar. Annabi yace za su kare ka daga komai. Takuffuka min kulli shay'in, tare da azkarus sabah wal masa. Akwai zikiran da ake da safe, asbana wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah wala ilaha illallah, da irin su amsaina wa amsal mulku lillah walhamdulillahi wala ilaha illallah, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, har zuwa ƙarshe. Wani ana yi da safe, ana kuma yi da yamma. Sauran salloli fa, duk salloli biyar gaba ɗaya ana son mutum musulmi idan ya idar da sallah guda biyar ɗin nan to ya karanta qul huwallahu, falaki, nasi, kamar yadda ya zo a hadisin Uqbatu ibnu Amir, Allah ya yarda da shi. Wannan kuma marra marra. Sauran salloli, azhar za ka yi qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya. La'asar qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya. Haka ainihin wato isha'i ma, magariba kuma guda uku, asubahi ma guda uku. Ana yin tofi kamar yadda muka yi bayani. A da yawa za ga mutane suna kukan ba su da lafiya, ciwon kaza ya dame ni, wallahi na sha magani ni ban samu warkewa ba, ni abu kaza ya dame ni, ina cikin larura. Ga qul huwallahu, ga falaki, ga nasi. Wallahi duk wanda ya riƙe su saboda Allah da kyakkyawan niyya, yana gaya maka baka bi na bashin rantsuwa, Allah ya yi alkawari zai kula da kai kuma zai taimaka maka. Don haka qul huwallahu ahad sau uku, qul a'udhu birabbil falaq sau uku, qul a'udhu birabbin nas sau uku. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana.